Boka, ina cikin mawuyacin hali, ka taimaka min. Sama maciji, ƙasa zaki.
Ka maimaita abin da zan faɗa maka. Inno ga ɗanki Janguɗo cikin sammatsi.
Inno ga babanki Janguɗo.
Sai fa ka faɗi daidai abin da na faɗa maka in kana so ta ji ka. Cewa za ka yi, Inno ga ɗanki Janguɗo cikin sammatsi.
Inno ga ɗanki Janguɗo cikin sammatsi.
Sama bala'i ƙasa masifa.
Sama bala'i ƙasa masifa.
Ki zo cikin ƙiftawa ki ɗauke ni kurum.
Ki zo cikin ƙiftawa ki ɗauke ni kurum.
To kulle idonka, ka ce Inno ɗauke ni kurum sau uku.
Inno ɗauke ni kurum. Inno ɗauke ni kurum. Inno ɗauke ni kurum.
Yaya ka ɓace?
Ta ina fa na ɓace? Har yanzu ina wajen.
To gaskiya akwai matsala. Ita kanta Inno tana tsoron tarkon da ka faɗa. Abin fa ya fi ƙarfina ni kaina. Ban san yadda zan yi maka ba kuma.
Boka, don Allah ka taimaka min, kar ka bar ni cikin wannan halin.
To ga wani, ka ƙwala sau uku, in fara ta farka ta fece fiyat.
In fara ta farka ta feshe fiyat. In fara ta farka ta feshe fiyat. In fara ta farka ta feshe fiyat.
Saurayinki ya yi layar zana ya ɓace, sai ki biya mu kuɗinmu.
Nawa ne kuɗin?
160,000 ne, cash ne ko transfer?
Gaskiya yanzu babu kuɗin a gurina, sai dai in na je gida na ɗauko kuɗin na kawo muku.
Ai ba a barin nan sai an biya kuɗi, ko kuma kayan kuɗi.
Na ji, to ku riƙe wayata sai mu je gida na ɗauko muku kuɗinku na kawo muku.
Wannan wayar taki ai ba za ta iya tsaya miki ba. Allah ya sa in za a saida ta ta yi 3,000. Kin ga ki daina ɓata min lokaci, ina da abin yi.
To don Allah ko wanke-wanke zan yi.
Ina baiwa Allah, 1,000 fa muke biyan masu yi mana wanke-wanke a rana. Kun ci abincin 160,000. Idan ma mun yadda za ki yi mana wanke-wanken, sai kin yi kwana 160 kina zuwa kullum kina yin wanke-wanke. Ina ba zai yi ba wallahi. Kotu za mu kai ki.
Amma Janguɗo ka cuce ni wallahi. Ni da ko hanyar gidan yari ban sani ba, amma wai yau ni ce a ciki. Duk inda ka face Janguɗo Allah ya tona maka asiri. Baya da aiki kullum sai aikin ƙarya. Zan iya komai a kanki, ke ce raina, ke ce jinin jikina, ai mu muna da shanu garke-garke. Duk abin da kike so zan baki, yan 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 yan. Ke ce jinin jikina, munafiki. Daman tun da na ga yana gumi na san baya da gaskiya, ashe ɓacewa zai yi.
Oga, oga.
Kai ya aka yi ne? Me kake ta faman ƙwala mana kira?
A radun Allah oga, ban sanya aka yi na zo nan ba. Kuskure aka samu, ni ban ma san wa'annan mutanen ba a radu.
Tab, ai ka gode wa Allah. Waɗannan kidnappers ɗin mun matsa su sun yi bayani, sun ce ba a cikinsu kake ba.
Alhamdulillah, Allah na gode maka, dama Allah baya bashi. To oga, tunda sun faɗa ba a cikinsu nake ba, ni ku cika ni tafiya ta mana.
Ai sai ka yi mana bayani yadda aka yi ka shiga cikin motar fursunoni.
Oga, labarin yana da tsayi, idan na she zan baka labarin nan sai mu kwana mu wuni muna yin shi.
Anya.
Haka kurum mu kuma sai mu baka ka tafi. Ba wani ƙwaƙƙwaran bincike a kanka? Ai kai daga gani ba ka da gaskiya. Ai sai ka yi mana bayani yadda aka yi ka shiga cikin motar fursunoni.
Shakka babu, Jambuɗo. Yallaɓai, wannan ne ai mutumin da muke faɗa muku. Shi ne ya jefa ni halin da nake ciki.
Kina nufin wannan ne mutumin da kika ce ya kai ki gurin cin abinci ya ɓace ɓat, aka neme shi aka rasa?
Shi ne yallaɓai.
Yallaɓai, ka duba wannan lamarin fa ka gani. Ce mata ne mu je mu biyu ni da ita kai wajen cin abinci. Yarinyar nan ba sai ta je ta ɗebo ƙawayenta ba su biyu. Ina kallon su suna yagar kaji da farfesun shiki. Ni ruwa kawai fa na sha aradu.
To amma wai ta yaya aka yi ka ɓace? Ta yaya?
Haka fa kawai na yi ofisa.
Wallahi yaron nan ya ɓace. Wallahi ɓacewa yayi. Ashe layar zana da gaske tana aiki. A'a, wallahi ɓacewa yayi. Da zan sami irin layar zanan nan ko? Habba malam. Ofisa Sale, me kake a nan gurin? Yassa, ina yaron nan da na ce ka kulle shi a nan? Ina bakin aiki fa, yaron nan yana ta ihu, "Oga, oga, oga." Sai na bar wajen aikin na je wajensa.
Saboda na yi masa gargaɗi ya daina mana ihu. Wallahi ko gama yi masa gargaɗi ban yi ba yaron nan ya ɓace. Ofisa Sale. Yes sir. Kanka ya kunce ne, ko ka fara shaye-shaye ne? To yaya za a yi ka ce min yaron ya ɓace? Hauka ake yi?
Da gaske ne yallaɓai, haka yi mana a gurin cin abincin da ya kai ni. Da aka ce a biya kuɗi, sai kawai da ni muka yi ya ɓace.
Me kuke nufi da ya ɓace? Ya za a yi ya ɓace a cikin gidan nan?
Da gaske ne yallaɓai.
Wannan fa ina ga da gaske suke, amma ko in dai haka ne ya zama dole na kamo yaron nan, sai na kamo shi. Kai yanzu in na samu wannan layar, Abuja kawai zan tafi. Ofisa Sale. Yes sir. Ya zama dole mu kamo wannan yaron da wuri. Ƙwarai kuwa oga. To amma ta ina za mu fara? Ka ga dai yana da asiri.
Yallaɓai, ni zan taimaka muku. In dai kama shi kuke so ku yi. Duk garin nan ba wanda ya san sirrinsa sama da ni.
Kina nufin kin san inda yake yanzu?
Kwarai kuwa, na san duk wuraren da yake zuwa in ya ɓace.
Ya yi kyau, ya yi kyau. Ofisa Sale. Yes sir. Ka je ka shirya mutanenmu tsaf, ka haɗa da ita, za ku je ku kamo mana yaron nan duk inda ya shiga.
To Allah ya sa ba dajin zakuna ta ƙara kawo ni ba. Wannan wani irin abu ne? Ya za a yi ashe wannan layar ba ta kai ni gurin arziki irin su banki ko kasuwa ko ma ta kai ni gida, sai daji? Ni yanzu babban tashin hankalin ma ban san dajin me ta kawo ni ba.
Bawan Allah, ka gudu, ka yi ta kanka, ga su nan.
Su waye, su waye?